Ba ma buƙatar ƙwarewarka wurin gudanar da harkokin tattalin arzikin gwamnatinmu waɗanda tuni sun fara samun karɓuwa a wurin 'yan Najeriya. Kaɗan daga cikin kalaman ministan yaɗa labarai na Najeriya Muhammad Idris Malagi kenan a wata sanarwar da ta fito daga gare shi zuwa ga sarkin Kano na 16 Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu, awanni bayan furucin sarkin cewa ba zai tallafa wa gwamnatin Tinubu da shawara ba kan harkokin tattalin arzikinta, waɗanda a cewarsa masu tsauri ne ga 'yan Najeriya, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Garzali Obasanjo, ɗaya daga cikin makusantan Sarki Sanusi na 16, ya ce wajibi gwamnatin Tinubu ta nemi irin Sarki Muhammadu Sanusi.
Idan da a ce shi ministan yaɗa labarai ma ya gane ma, ai da shiru ita ce tafi masa alheri sama da wannan soki burutsin da yi. Ai idan so ke je tambayi mai gidansa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, wane ne mai martaba sarkin Kano Khalifa Dr. Malam Muhammadu Sanusi na biyu, domin abokinsa ne, sun daɗe tare, sun yi mu'amaloli na arziki. Jawo masu ilimi wanda suka san me suke yi da za su baka shawara ta da za ka tafi da mulkinka akan harkokin arziki ka taimaki al'ummar ƙasarka. Idan yanzu misali magana ce ake yi ta sani, za ka haɗa wannan ministan yaɗa labaran da mai martaba Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, wanda fa irin wannan gayyan na ayyan gayyan tarkace, gayyan mutanen da ba za su amfana a Tinubu komai ba 2027, su ne fa suka mamaye Tinubu, suke ihu cewar su suke da kaza, su ne APC. Kuma wallahi azimu Allah ya kai mu da mu da su da al'ummar ƙasar Najeriya. Idan bai ankara ba shi Bola Ahmad Tinubu mai girma shugaban ƙasa zai gane cewar wa'annan mutanen taron inhin ma'ahu ya tara, taron tsintsiya babu shara. Ya ja mutanen da su gyara, dan sarki ya ce ba zai ba su shawara kan tattalin arziki ba. Daidai nan ya dinga maganganu lokacin gwamnatin Buhari, ya yi magana a gyara, dala za ta kai kaza, hatta ɗan ci tsiri talakan da bai samun yau da gobe ihu yake yi saboda an gadar mar wani irin mulkin sarautar gargajiya na jahilci a shekarar barkatai. Sarki baya magana sai dai ya ja amoli a bakinsa, da abin da gwamnatin siyasa ta yi ba zai iya ba ta shawara ya gaya mata ba, sai a ce sarki ya fiye surutu. Yau dai talaka ya zo ya gane cewar ashe ba shi da wani masoyi da zai taimake shi illa sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu.
A sanarwar da minista Malagi ya fitar, ya ce gwamnatin tarayya tana aiwatar da wasu tsare-tsaren tattalin arziki ne saboda ya zamo dole ta yi hakan don ɗora ƙasar bisa turban ci gaban tattalin arziki mai ɗorewa. Musa Mai Lafiya Mada, kakakin APC na Arewa maso yammacin Najeriya, ya ce akwai mutane da dama masu tarin ilimi waɗanda gwamnatinsu ta APC za ta iya amfani da su.
Tun da farko ma bai kamata a kawo maganan gwamnati ba ta jin shawara ba. Babu wuri ɗaya da ya faɗa cewa ya ba ma gwamnati shawara ba ta ɗauka ba. Abin da yake tinƙaho da shi, shi yana da ilmin da ba zai ba ma gwamnati shawara ba don kar ta amfana, don kar ta yi, kar ya ba ta shawara ta gyara. Ƙarara ya faɗa baya son ya ba gwamnati shawara don kar ta yi amfani da shawaran shi ta gyara inda yake ganin akwai kurakurai. Abin da Sanusi ya mance shine Allah sarkin baiwa ne, kuma domin Allah ya tabbatar da kaɗaita shi da buwayen shi, shi kaɗai ne yake baya da kishiya. Duk baiwar da Allah ya yi maka sai an samu dubbai waɗanda Allah ya wa irin wannan baiwar. Duk kalan baiwar da Sanusi yake gadara da ita ba mu goge ba, ba mu ce baya da baiwa ba. Alhamdulillah Allah ya bashi kuma muna fahari da ita a matsayin shi na ɗan arewa, muna 'yan arewa, muna fahari da baiwar da Allah ya bashi. Amma duk kalan baiwar da Sanusi yake gadara da ita akwai dubu masu irin ta, dama ce kawai. Shi ya samu dama ya bayyana tashi. Su kuma sauran mutane kuma a cikin gwamnatin, idan ana maganar ministan yaɗa labarai bai san tattalin arziki ba, ko ni da nake maganar ban san tattalin arziki ba, amma ina da yaƙinin cewa akwai masana tattalin arziki da shi Sanusi da kanshi ya san su kuma ya yarda masana tattalin arziki ne a tare da gwamnati. So a Sanusi ya ba da shawara fa ni'ima, in ma ya ji ba zai iya bayarwa ba, akwai mutane da Allah yawa irin baiwar da ya mishi sai a samu a wurin wani. Ba wani abun fahari ba ne ko wani abun bugun gaba cewa kana da ilimi ka ɓoye domin kada ƙasa ta amfana. Abin da Sanusi ya mance shine idan ya ba ma gwamnati shawara, in ma in ya ga akwai wurin gyaran kamar yadda yake faɗa, in ya ba ma gwamnati shawara ta gyara, da ƙarshe gyaran wurin wa zai dawo? Ga wurin al'umma ƙasa zai dawo.
Wannan takaddama, a cewar masanin tattalin arziki Dr. Murtala Abdullahi Kwara, bai kamata a ce ta taso ba, saboda dukkan ɓangarorin biyu suna da gaskiya kan abin da suke ikirarin.
Mutumin da ya yi digiri ta farko da digiri ta biyu duka akan tattalin arziki, kuma mutum ne wanda ya kai wani mataki kololuwa na babban bankin ƙasa wanda shi ya ja ragamashi a na wasu shekaru. Mutum ne wanda yake da wani masaniya ko kuma yakan iya hakaito wani abu wanda zai iya taimakon Najeriya. Amma abin da nake so ka sani, kada ka manta, shi a wannan Sarki Muhammadu Sanusi yana ɗaya daga cikin mutanen da ya ta jawo hankalin gwamnatocin baya wajen hidda tallafi na mai da kuma hidda shi wannan tallafi na exchange rate, watakan a bai naira ta samu darajarta da kanta. Ban mantawa ya yi maganganu baya da yawa wanda yake sukai a yanda gwamnatin baya suke taimakon naira tana samun darajarta, 'yan Najeriya na samun sauƙi. To kaga yanzu kuma ya hito ya wata magana makamanciyar wannan, su duk da dai ba mu san abin da zai faɗa ba, sai in ga kaman kwan gaba ne kwan baya. Kuma kamar yadda muke gani, a matsayin shi na ɗan Najeriya yana da haƙƙin faɗa albarkacin bakin shi. Kuma faɗin albarkacin bakin shi ba shi ne cewa dole sai gwamnatin tarayya ta zanna ta ɗauki ra'ayin shi ba ko ta yi aiki da ra'ayin shi. So wannan duka al'amari ne, su ma suna da gaskiya, shi ma kuma yana da gaskiya. Sai dai ni ban ga hikima, ni wannan ra'ayi ne nawa na ƙashin kaina, ban ga hikiman a ce in yana da abun faɗa ba sai ya hito ya gaya wa mutane cewa yana da abun faɗa amma ba zai faɗa ba. Kamar in ya faɗi abun, abu ne na wahayi, an yi mai wahayi wanda kawai da ya faɗa shi kenan matsalolin Najeriya sun ƙaura. So wannan gaskiya ba daidai ba ne shi daga ɓangaren shi. Ita kuma a gwamnatin tarayyar, ni sai in ga inda ni ne a ce misali ni zan ba gwamnatin tarayya shawara, da zan ce a yi shiru da maganar yadda ya faɗe ta kawai ta wuce, ba sai an hito ba an mai da masasara ciwo. So ni wannan shine mahangata, amma dukkan su ɓangarorin guda biyu ina ganin a bisa maudu'in da suke tattaunawa kowane ɓangare yana da gaskiya. Za ka ba mu shawara, ba dole ba ne sai ka ba mu shawara, mu ma kuma ba dole ba ne sai mun an shawara ka.
Wannan dai shine karon farko da sarkin Kano na 16 ke furta irin waɗannan kalamai kan gwamnatin Tinubu a bainar jama'a, duk da kyakkyawar alaƙa da wasu ke ganin akwai tsakanin Sarki Sanusi da shugaba Tinubu. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.